Zangon Gutsuri Tsoma. Masu kallonmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan zango namu na Gutsuri Tsoma kashi na uku a cikin shirin kasuwar fina-finan duniya. Sunana Mustapha bin Adam wanda ke kasancewa da ku a koda yaushe. Yau ma kai tsaye za mu fara zangon namu da masana'antar fim ta Hollywood. Daga masana'antar fim ta Hollywood bari kuma mu leƙa ƙasar India, inda muka ci karo da fim ɗin Bajrangi Bhaijaan wanda ya shura a shekarar 2015 a ƙasar ta India.
Munni, तू बोल नहीं सकती? अच्छा, एक काम करते हैं कि शहरों के नाम लेते हैं और अगर तेरा घर वहां पर हुआ तो तू हाथ उठा लेना। मेरठ, फरीदाबाद, ग्वालियर, झांसी, पटियाला, अमृतसर, जोधपुर, जयपुर, श्रीनगर।
Fim ɗin Bajrangi Bhaijaan fim ne da aka yi shi akan tausayi da jin ƙai na wata yarinya 'yar ƙasar Pakistan. Duk da rashin jituwa da yake tsakanin ƙasar Pakistan da ƙasar India, amma sai gashi wani ɗan ƙasar India ya sadaukar da rayuwarsa wajen ceton yarinya 'yar ƙasar Pakistan.
Rasika.
और भी तो लोग रहे होंगे वहां कुरुक्षेत्र में, वो क्यों नहीं ले गए इसे अपने घर?
Moradabad,
Jhumri Telaiya, Pakistan.
Asansol,
An kashe kimanin karo miliyan 90 wajen samar da fim ɗin Bajrangi Bhaijaan. Bayan kammalo fim ɗin, an fitar da shi gidajen kallo na sinima a ranar 17 ga watan Yulin shekarar 2015. An kuma samu zunzurutun riba kimanin karo miliyan 999, wanda fim ɗin ya samu karɓuwa sosai a ƙasar ta India da kuma ƙasar Pakistan.
सब सुख लहे तुम्हारी शरणा, तुम रक्षक काहू को डरना। संकट हरे मिटे सब पीरा, जो सुमरे हनुमत बलबीरा।
Kabir Khan shine ya bada umarnin fim ɗin Bajrangi Bhaijaan, inda Salman Khan, Rockline da Kabir Khan suka ɗauki nauyin shirya fim ɗin. Fabis Sheikh, Kabir Khan da kuma Kausar Munir suka tsara labarin fim ɗin.
हमारे पास पासपोर्ट नहीं है ना वीजा, लेकिन वादा करते हैं कि अब तो हम मुन्नी को खुद उसके घर छोड़कर ही आएंगे।
Daga ƙasar India bari kuma mu dawo nan gida Najeriya, mu kuma yada zango a kudancin ƙasar, mu leƙa masana'antar fim ta Nollywood, inda muka yi katarin samun fim ɗin 30 Days in Atlanta.
30 Days in Atlanta, The Adventures of Akpos.
We here now, finally made it.
Guess whose life takes an unexpected turn on the path of destiny?
Nami, congratulations.
It is the beginning of a fabulous adventure laced with desire.
Dump Akpos and take me with you to America.
Hey! Ogene!
Welcome to America.
Fim ɗin 30 Days in Atlanta fim ne da ya samu kulawa ta musamman da kamfanin nuka daban-daban wurin samar da fim ɗin. An kuma yi shi ne akan bigire na soyayya da barkwanci gami da nuna kaddara ga kowanne ɗan adam.
I don't call this time come browse. Oh. You hear me so? I just want also small.
Go back to your wife. Leave me alone.
You say his name was Chaka Zulu?
Chakabula.
Get out! You there!
Wait, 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 Oh, no!
Get out! Get out!
I'm done. Get out.
An fitar da fim ɗin 30 Days in Atlanta ranar 31 ga watan Oktoba shekarar 2014. Bayan fitar fim ɗin gidajen kallo na sinima, an samu zunzurutun kuɗi kimanin miliyan 163, wanda hakan ya sa fim ɗin ya samu lambobin yabo har guda 10 a matakai daban-daban.
To a cinema near you.
Jaruman da suka taka rawa a fim ɗin sun haɗar da
AY,
You sure say na your wife be that? I go allow woman colonize you for inside your own bunk.
Ramsey Noah.
Do you cook African foods?
Sure, that's all we do.
Vivica Fox.
Go on in the kitchen with Wilson so he don't have to go back and forth.
Lynn Whitfield.
No give me issue, no give me stress.
Karlie Redd.
Don't bother. Your wife explained everything to me.
Richard Mofe Damijo.
I have told you that she's all I have left.
Desmond Elliott.
So I'll just go there, sign out.
And I'm gonna mess you guys up with something good. You know what I'm saying?
Rachel Oniga.
No be everybody wey dey worry don hear say una dey go America.
Mercy Johnson, Ada Ameh, Casey Jabari, Majid Michel, and Juliet Ibrahim.
Daga masana'antar fim ta Nollywood, bari mu karkara sashin namu na kasuwar fina-finan duniya na wannan zango na gutsuri tsoma da masana'antar fim ta Kannywood, inda muka samu guzurin fim ɗin Gwaska Returns.
In that case, I think we should postpone this meeting.
Why? Just because I lost one of my four wives? Even if it is you that died, this meeting will still go on.
Fim ɗin Gwaska Returns fim ne da ya samu karɓuwa sosai ga makallata fina-finan Hausa a shekarar 2015. Yana ɗaya daga cikin jerin fina-finan da aka fara haskawa a gidajen kallo na sinima a nan Kanon Dabo, inda aka samu dandazon masoya da makallata a lokacin da aka haska fim ɗin a gidajen kallo na sinima.
Please don't kill me.
Da Allah Malam NDC za ka kai ni nawa?
Za ki ga wani mota ash Kano da baƙin tinted. Ki shiga ciki, oga ya ce a kai ki.
'Yan sanda za su kama mu yanzu, amma kar ki damu.
Gwaska is the most wanted notorious criminal in the country.
One week, ku kama Gwaska.
The police, SSS, DSS, NIA.
Insha Allah. All this insha Allah. Ba insha Allah nake ku kama Gwaska.
Gwaska kuma?
Fim ɗin Gwaska Returns ya zo da sabon salo ga masana'antar fim ta Kannywood, wanda ya doke duk wani fim a wannan lokaci. Labarin fim ɗin Gwaska Returns labarin wani jajirtaccen matashi ne wanda ya shura wajen ƙwato wa marasa ƙarfi haƙƙinsu, daƙile ayyukan cin hanci da rashawa, hana zalunci ga shugabanni, ga kuma tausayin talaka, baya ga tsakwaran soyayya da fim ɗin ya ƙunsa.
Kuna gidan gwamna, Gwaska ya shiga gidan gwamna ya yi abin da ya ga dama. Kuna tare da minista, Gwaska ya shiga gidan minista ya yashe ta mata karkab.
Look, you have made the mistake.
Mutum ɗaya, mutum ɗaya ya gagare ku. Gwaska ya zama spirit ne?
Ka san ina son ka.
Ki kwantar da hankalinki.
Ka dasa min son ka a cikin zuciya, amma lokuta-lokuta baka zuwa ban ruwa.
Jaruman da suka taka rawa a fim ɗin Gwaska Returns sun haɗar da Adam A. Zango, Fati Washa, Bello Muhammad Bello, Isa Feroz Khan, Shu'aibu Lilisco da kuma sauran manya-manyan jarumai da suka taka gagarumar rawa wajen kammala fim ɗin.
Ina mai tabbatar muku da cewa Gwaska ba mutumin kirki ba ne, ɗan ta'adda ne.
Duk wani malami da baya tsoron Allah to ba malami ba ne.
Gwaska ya kai matsayin da duk wani ɗan sanda a cikin ku ya san shi. Gwaska in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin ƙwaro ya wuce nan, in kana tunaninsa a matsayin ɗan ƙaramin bera ya wuce nan, in kana tunaninsa ɗan ƙaramin zaki ya wuce nan. Gwaska zaki ne kuma in girman zaki.
Da ka ɗana masa tarko da ta ka kama shi.
A ankare yake yana amfani da ƙwaƙwalwarsa. Gwaska, na kama Gwaska a yanzu haka yana hannunmu.
Kamar DSP Abu Sarki ko? Congratulations fa. Mun samu labarin cewa kun kama Gwaska.
Da wannan fim na Gwaska Returns muka kawo ƙarshen zangon namu na tsoma na wannan mako a cikin sashen kasuwar fina-finan duniya. Har kullum sunana Mustapha bin Adam. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu. Mun gode, ku huta lafiya. Zangon gutsuri tsoma.